Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Kundin Kafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Sharif Abuja Al-Fatimi Al-Kafi Al-Jabbar.
To ahlan wasalan, wannan kafar sadarwa ta Haɗaɗɗe Media Center tana so ta ɗan ji kaɗan a cikin minti 1 me za ka iya faɗi dangane da wannan tafiya ta Ashabul Kahfi, wanda yake jagorancin wannan babban lamari Dr. Abdul Jabbar, Dr. Muhammad Nasir Kabara.
Alhamdulillahi, wannan tafiya ta mu ta Ashabul Kahfi tafiya ce wacce Maulana Aminu Wa'izina ya kafa ta akan ikhlasi, wanda alhamdulillah ina daga ɗaya daga cikin tsofaffin ɗalibansa, wanda ya zamto tun makaranta da ya buɗe Haidariya da ni aka yi ta, ko bayan Haidariya aka zo aka buɗe Ashabul Kahfi, ita ma kuma da ni aka yi. Yau gashi alhamdulillah irin yadda lamari ya kai muniha, ya kai tsawo, yau gashi garuruwa sun karɓa, unguwanni sun karɓa, alhamdulillah. Kuma sannan malam ya yi ƙoƙari wurin assasa masallatai, zawiyoyi, rawiyoyi, abubuwa kuma duka da mu aka yi gaba da kuma har yanzu ma Allah ya ba mu dama mu ma muka shiga cikin wannan silki, muka samu ma aka buɗe mana masallaci na Juma'a, wanda ma a yau alhamdulillah mun gabatar da sallah ta Juma'a a cikinsa, a cikin ƙarƙashin jagorancin shi Maulana Amirul Wa'izin shi Jabbar. Saka Ubangiji Allah ya mai sakamako da alkhairi, Allah ya ƙara kusanci.
To ahlan wasalan, wacce irin shawarwari zaka bawa dangane da ɗalibai da suke cikin wannan makaranta wajen yadda zaka ba su shawarwari wajen yadda za su ci gaba da gudanar da ɗaukar ilimi dangane a gaban wannan babban shugaba?
Gaskiya ne, malam ba da komai ya zamanto ya samu wannan ɗaukaka ba sai da ilimi.